San kila ka san wannan, ko kuma ka taɓa ganin videos ɗinsa suna yawo a social media. A nan ga cikakken tarihin shahararren mai wasan barkwancin nan, wato Charlie Chaplin. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Please ku yi liking. Da akwai WhatsApp channel ɗinmu da muka buɗe domin koyar da ku content creation da AI videos. Kyauta ne, za ku iya shiga ta hanyar link ɗin da ke bio yanzu haka. Ok, ainihin sunansa shine Charles Spence Chaplin. Dan wasan barkwanci ne, marubuci, darakta, mai shirya fim, kuma ɗan wasan kwaikwayo wanda ya shahara a farkon ƙarni na 20. Shi ɗin ɗaya ne daga cikin fitattun 'yan wasan barkwancin shiru, wato silent comedy, a tarihin fim. Tarihinsa a taƙaice: haihuwa da farkon rayuwa. An haife shi 16 ga watan Afrilu na shekarar 1889 a London, Ingila. Iyayensa mawaka ne a gidan rawa da wasan kwaikwayo, amma sun rabu tun yana ƙarami. Ya tashi cikin talauci sosai, kuma ya sha zaman gidan marayu. Fara harkar fim: a ƙarshen ƙarni na 19 ya fara wasan kwaikwayo a musical hall da kuma tafiya da ƙungiyar wasan barkwanci. A shekarar 1913 ya fara aiki da kamfanin Keystone Studio a Amurka, inda ya fara yin fina-finan barkwancin shiru, wato silent comedy. A nan ne ya ƙirƙiri shahararren fim ɗinsa da ake kira The Tramp, wanda ya kasance mai hular bola, rigar jacket mai girma da sanda a hannu. Shahararsa a duniya: fina-finansa sun yi tasiri sosai saboda ba sa buƙatar magana. Barkwancinsa yana bisa motsi da halayya, wanda ya sa mutane duk duniya suka fahimce shi. Wasu daga cikin fitattun fina-finansa sun haɗa da The Kids shekarar 1921, The Gold Rush shekarar 1925, City Lights shekarar 1931, Modern Times shekarar 1936, The Great Dictator 1940, inda ya soki Adolf Hitler da Nazi. Rayuwar siyasa da matsaloli. Chaplin ya shahara ba kawai saboda barkwancinsa ba, har ma saboda ra'ayinsa na siyasa. An zarge shi da goyon bayan communist, wato irin salon mulkin Rasha da China. Hakan yasa gwamnatin Amurka ta hana shi shiga ƙasar a shekarar 1952. Sai ya koma Switzerland, inda ya zauna har ƙarshen rayuwarsa. Ƙarshen rayuwa: an ba shi Oscar na girmamawa a shekarar 1972 saboda gudunmuwar da ya bayar a harkar fim. Ya rasu a ranar 25 ga watan Disamba a shekarar 1977 a Vevey, Switzerland. Yana da shekaru 88 a duniya. To, wannan dai shine. Kada ku manta YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Fikira, inda muke ɗora muku videos a can. Wannan Duniyar Fikira ce, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mun gode. Mu haɗa cikin group ɗinmu inda za mu koyar da ku content creation. Wannan Duniyar Fikira ce, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.